وعلى أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya marar iyaka, wanda da falalarsa da ikonsa da lutufinsa ya sake ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci na Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi a wannan shekara ta 1447, wadda yake daidai da shekarar 2026. Yau muna 1 ga watan Ramadan, sannan 18 ga watan biyu na 2026. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da ikonsa ne da ganin damansa ne ya sake ara mana lokaci, ya ba mu lafiya, ya ba mu iko har muka sake haɗuwa a wannan masallaci kamar yadda muka saba haɗuwa a duk shekara domin gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Babu shakka wannan ni'ima ce ba ƙanƙanuwa ba da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana yawa bayansa, ya baka dama, ya ara maka lokaci, ya baka lafiya, ka samu halartar wannan wata mai albarka, watan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi wa al'ummarsa da sahabbansa albishir da zuwansa, ke cewa wani wata mai albarka ya zo muku, watan da ake buɗe ƙofofin sama, a buɗe ƙofofin aljanna, a kuma rufe ƙofofin wuta, sannan kuma a ɗaɗɗaure shaiɗanu. Watan rahama, watan da Allah subhanahu wa ta'ala yake gafara ga bayansa. Duk wani wanda ya riski wannan wata har ya zo ya tafi Allah bai gafarta masa ba, wannan ba ƙaramar asara yi ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tagomashin wannan wata ga wannan al'umma, ya kuma sanya rahamarsa da falalarsa a cikin wannan wata. Ya zaɓe shi ya zama watan da zai naɗa annabinsa sallallahu alaihi wasallama a matsayin annabi, ya saukar masa da Alƙur'ani a cikinsa. Sannan ya kasance wata ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake gafarta ma waɗanda suka yi azumi a cikinsa, suka yi ƙiyamun laili. Wata ne wanda alaƙarsa da Alƙur'ani take da ƙarfi ƙwarai da gaske tun daga lokacin da aka saukar da Alƙur'ani a Baitul Izza a sama ta kusa, kamar yadda ya zo cikin asar ɗin Abdullahi ɗan Abbas. Sannan daga nan a cikin wannan watan, 17 ga wannan watan, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune a kogon Hira a cikin garin Makka, Allah ya aiko Jibrilu da saƙo, saƙo na farko wanda ya ƙwanƙwasa zuciyar ma'aiki da shi. Allah ya saukar da shi a cikin wannan wata, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Sannan Allah ya albarkaci wannan wata da wani dare wanda ya fi dare 1000 wanda ba shi ba, shi ne daren Lailatul Qadr, daren da duk wani wanda ya dace da shi, shi ma Allah yake gafarta masa. Nabi ya ce man qama Lailatul Qadr ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Wanda duk ya dace qiyamul layli a daren Lailatul Qadri, Annabi ya ce an gafarta masa zunubinsa. Wannan wata mai albarka, watan Alqur'ani, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama duk shekara Jibrilu yake saukowa zuwa gare shi domin su yi bitar Alqur'ani a cikinsa. Har ya kasance shekarar ƙarshe a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Jibril ya sauko a wannan wata har sau biyu, suka yi mu'arada, wato suka yi bitar Alƙur'ani daga farkonsa har ƙarshe. Saboda haka watan Ramadan wata ne na Alƙur'ani. Don haka muna yi wa Allah godiya da yake ba mu wannan dama a wannan gari mai albarka. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu dace cikin abin da za mu faɗa, Allah subhanahu wata'ala ya saisaita harshenmu mu faɗi alkhairi, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa. Kamar yadda aka sani, shekarar da ta gabata mun fara tafsirin Suratun Nur. Sura ce wacce take cike da hukunce-hukunce da suka shafi zamantakewa na iyali da abin da ya shafi zamantakewa na 'yan uwantaka na dangi, da kuma abin da ya shafi ainihin alaƙar mu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen masa biyayya da sauran abubuwa da dama waɗanda lokacin da muka yi bayanin farkon surar mun ambace su. Farkon surar, Allah subhanahu wata'ala ya fara bayanin hukuncin mazinata, inda Allah subhanahu wata'ala ya bayanin wanda aka same shi ko wanda aka same ta da aikata zina, aka kuma tabbatar da wannan laifin a kansa ko a kanta, kuma ba su taɓa yin aure ba. Allah ya ce a yi musu bulala 80. Mun yi magana akan wannan. Sannan Allah ya faɗi wato hukuncin auren mazinaci, wato wanda yake aikata zina ya ƙi tuba, ko mazinaci yadda take sana'ar zina ta ƙi tuba. Allah ya faɗi hukuncin aurensu, ce bai kamata a ce mutanen kirki sun haɗa aure da zuriya da irin waɗannan ba. Allah ce ya haramta ma irin wannan aure a tsakanin muminai. Sannan Allah ya yi maganar wato waɗanda suke yi wa mata katangaggu, mata na kirki waɗanda ba a san su da lalata ba, suke musu ƙazafi, su jefe su da aikata zina, sannan su kasa kawo shaidu huɗu, su ma Allah ya ce a yi musu bulala 80, sannan kar a karɓi shaidar su har abada. Allah ce waɗannan su ne waɗanda suke fasikai. To Ubangiji ya faɗi hukuncinsu, matuƙar ba su tuba ba, to wannan shine hukuncinsu. Amma waɗanda suka tuba suka kyautata ayyukansu, Allah subhanahu wataala ya ce shi mai gafara ne mai jin ƙai. To sai Allah ya ci gaba da bayanin wani nau'i na ƙazafi wanda shine za mu fara karatunmu a kansa a yau, wato miji ya yi wa matarsa ƙazafi, ya jefe ta da zina, to ya hukuncinsa yake? Bismillah al-rahma. Muna tare da ɗan uwa Malam Abubakar Rariya kamar yadda aka samu aka saba duk shekara, shi zai mana jan baki na ayoyin da za mu fassara da ikon Allah insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Shikenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fashahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin wal khamisatu anna la'natallahi alayhi in kana minal kadhibin. Allah ce waɗanda suke jifan matayensu na aure da zina, wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, amma ba su da shaidu sai su da kansu. Fa shahadatu ahadihim, to shaidar ɗayansu arba'u shahadatin billahi, rantsuwa huɗu ne zai yi da Allah, innahu lamina sadiqina, cewa lalle shi yana daga cikin masu gaskiya. Wal khamisatu, rantsuwa ta biyar, anna la'natallahi alaihi in kana min al-kadhibina, Ce la'anar Allah ta tabbata a kansa idan ya zanto daga cikin maƙaryata. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci haddin mazinata guda biyu, sannan Allah ya ambaci uƙubar ƙazafi, mutum ya jefi ɗan uwansa da zina ko ‘'yar uwarsa. To sai Allah subhanahu wata'ala a nan kuma sai yake bayanin hukuncin miji ya yi wa matarsa ƙazafi, domin al'amarin akwai bambanci. Akwai bambanci tsakanin mutum ya yi wa wani can daban ko wata can daban ƙazafi, wanda ba na kusa da shi ba, ba matarsa ba, ya yi mata ƙazafi ko ya yi ma wani namiji ɗan uwansa ƙazafi, da kuma mutum ya yi wa matarsa ƙazafi. An sani cewa matar mutum mutuncinsa ne, mutuncinka shi ne mutuncin matarka, mutuncin iyalinka da mutuncin 'ya'yanka duk yana alaƙa da mutuncin matarka. Kuma yayin da mutum zai soki abin da zai taɓa mutuncinsa, to wannan al'amarin yana da girma ƙwarai da gaske. Yayin da mutum zai jefa wa matarsa zargin zina, to wannan ba zai taƙaita a kanta ita kaɗai ba, zai shafe shi, zai shafi 'ya'yansa, sannan kuma zai shafi rayuwarta ta gaba. Don haka al'amarin yana da girma. Don haka sai ya zanto Allah ya bambanta hukuncin mutumin da zai yi ma wani na nesa ƙazafi da kuma wanda zai yi wa matarsa ƙazafi. Idan wani ya yi wa wani ƙazafi na nesa, ba lalle shi abin ya shafe shi ba ko ya shafi mutuncin gidansa. Wanda ya yi wa ƙazafin shi zai cutu. Amma yayin da miji ya jefi matar shi da zina, to shi zai cutu, matar za ta cutu, sannan 'ya'yansu da sauran dangi duk za su cutu. To wanda ya sa hukuncinsa ya zama daban da hukuncin da muka ambata a karatun baya na ƙazafi. Allah ce wallazina yarmuna azwajahum, waɗanda suke jifan matayensu da zina, walam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, kuma ba su da shaidu sai su kansu, su ne shaidun kansu da kansu. Malamai sun ambaci dalilin saukar wannan ayar ko waɗannan ayoyi, ita ce ƙissar wani sahabi da ake kira Hilal ibn Umayya, wanda ya tuhumi matarsa da aikata zina da wani mutum da ake kira Sharik ibn Sahma. Sannan ƙissa ta biyu, wani mutum shi ma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake kira Uwaymir al-Ajlani, shi ma ya tuhumi matarsa da aikata zina. To duka hadisan guda biyu suna cikin Bukhari da Muslim. Kuma a kowane hadisi ɗaya daga cikin waɗannan hadisai guda biyu, mai ruwayar ya ambaci cewa Allah ya saukar da waɗannan ayoyin a dalilin wannan ƙissa. A ƙissar Hilal ibn Umayya da matarsa, Ibn Abbas, wanda shi ne ya ruwaito hadisin, yake cewa fa nazala Jibril wa anzala alaihi wallazina yarmuna azwajahum fa qara'a hatta balaga in kana min as-sadiqina. Abdullahi dan Abbas ya ce Jibril ya sauko ya karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan ayoyin wanda suka fara daga wannan aya wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakun lahum shuhada har zuwa aya ta 9, wanda Allah yake cewa wal khamisata anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqin. Waɗannan ayoyi guda biyar suka sauka a dalilin kissar shi Hilal ibn Umayya da matarsa. A kissar Uwaymir shi ma tare da matarsa, wanda ya ruwaito hadisin shine Sahal ibn Sa'ad, shi ma yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Uwaymir al-Ajlani, ya ce da shi qad anzalallahu fika wa fi sahibatika, Allah ya saukar da ayoyi a kanka da kai da matarka. Hadisin Abdullahi dan Abbas, Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, yake cewa Hilal ibn Umayya ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ɗaya daga cikin sahabban nan guda uku da aka jinkirta tubansu, da aka cewa ala thalathati alladhina khulifu, to wannan yana ɗaya daga cikin su. To shi wannan sahabi Hilal ibn Umayya Ya jefi matarsa, sunanta Khawla bintu Asim. Sai ya zo ya jefe ta ko ya tuhume ta da aikata zina da wani mutum da ake kira Sharik ibn Sahma. Sai Annabi ya ce da shi: albayyinata aw haddun ala dhahrik, albayyinata aw haddun fi dhahrik. Ka kawo hujjarka, ka kawo shaidunka, ko kuma a yi maka haddi na ƙazafi, wato ka sha bulalar ƙazafi. Don idan baka da hujja, baka da shaidu guda huɗu, Allah ce: wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'i shuhada, Allah ce: fajliduhum 80 jalda. To idan ba za ka iya kawo shaidu huɗu ba, Annabi ya ce to au haddun fi dhahrik, ko ka sha bulala. Sai ce: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, idza ra'a ahaduna ala imra'atihi rajulan yantaliqu yaltamisu albayyina, yanzu idan ɗayanmu ya zo ya samu matarsa da wani suna lalata, sai ya rabu da su ya tafi neman shaidu? Sai Annabi ya ci gaba da gaya masa cewa: albayyinata wa illa haddun fi dhahrik, ka kawo shaidu ko kuma a yi maka bulalan ƙazafi. Hilal ya ce: wallazi ba'athaka bil haqq inni lasadiqun, fala yunzilanna Allahu ma yubarri'u dhahri min al hadd. Sai Hilal ibn Umayya ya ce: na rantsi da wanda ya aiko ka da gaskiya, ya Rasulullah, wallahi gaskiya nake faɗa, kuma na tabbatar da sai Allah ya saukar da ayoyin da za su wanke ni. Yana faɗar haka ba da jimawa ba, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu alaihi salam da waɗannan ayoyin, wallazina yarmuna azwajahum, ya karanta su har zuwa in kana minas sadiqina, wato aya ta 9. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juyo bayan ya karanta wa sahabbai waɗannan ayoyin, sai ya ce a je a kirawo matar shi wannan mutum, wato a kirawo Khawlatu bintu Asim ta zo a ji me ya faru. Da ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: to ga hukuncin da Allah ya saukar, kai da kake tuhumar matarka da cewa ka same ta tana lalata, to Allah ya ce inda baka da hujjoji, baka da shaidu, fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin. Zaka yi rantsuwa huɗu da shaidawa cewa ka shaida lalle cewa kana daga cikin masu gaskiya. Saboda haka sai ya fara yayi guda huɗu yana rantsewa da Allah cewa wallahi ya rantse da Allah, ya shaida cewa abin da ya faɗa ɗin nan gaskiya ne, bai mata ƙazafi ba, bai mata sharri ba, abin da ya same ta da tana aikatawa ya same ta. Da yayi guda huɗu sai Annabi ya ce: inna Allah ya'lamu anna ahadakuma kadhibun, fa hal minkuma ta'ibun. Allah ya san dai ɗaya daga cikin ku maƙaryaci ne, ko kai ko ita. Cin a cikin ku akwai wanda zai tuba? Saboda haka yayi rantsuwarsa biyar har zuwa ta ƙarshe, ya kira wa kansa la'adar Allah in dai har ba gaskiya faɗa ba. Shine wal khamisatu anna la'natallahi alaihi in kana min al-kadhibin. Yayi rantsuwa ta biyar cewa la'anar Allah ta tabbata a kansa in ya kasance daga cikin maƙaryata waɗanda suka yi wa yayi wa matarsa ƙarya. To saboda haka ita ma sai aka ce to ita ma ta tashi ta yi rantsuwa. Nan take ta tashi ta yi rantsuwa huɗu kamar yadda Allah ya ce. Da ta zo ta biyar sai ‘yan uwanta suka ce: ki dakata, ki dakata, ta biyar za ta jawo kanta fushin Allah. Wal khamisata anna ghadab Allah alaiha in kana min as-sadiqin. Za ta jawo wa kanta fushin Allah, wanda fushin Allah ba ƙaramin abu ba ne. Bawa ya ce Allah ya fushi da shi, wanda ya gama yawo ya kaɗe, ba zai taɓa albarka ba har abada. Da tana zuwa za ta yi wannan addu'ar ta jawo kanta fushin Allah, sai suka ce: ki dakata, ki dakata. Wa qalu innaha mujiba, ce wallahi kika faɗi wannan ta ƙarshen, to kin wajabta wa kanki fushin Allah ne, kuma kin jawo kanki halaka har abada. Ibnu Abbas ya ce fatalakka, sai ta fara inda inda, wa nakasat, ta fara ɗan ja da baya, har suka yi tsammanin cewa ko za ta fasa ne.
Ta yarda cewa ta yi laifin. Sun maƙalat, sai ta buɗi baki ta ce: "La afdahu qaumi sa'iral yau, har abada ba zan kunyata mutane na ba, wato ba zan kunyata dangina ba a ce an yi abin kunya a cikinmu." Saboda haka ce ba za ta fasa ba. Famadat, ta ci gaba ta yi rantsuwan nan guda huɗu cif da Allah ya ce a yi. Annabi ya ce: "Absiruha." Bayan an gama, ta gama, annabi ya ce wa ‘'yan uwanta: "To ku sa ido a kanta. Fa in ja'at bihi akhhala al-aynaini sabigha al-alyataini khadallaja as-saqaini fa huwa li Sharik ibn Sahma." Idan abin da za ta haifa ta haife shi da kwalli a idansa, ta haife shi mai kwalli a ido, sannan kuma mai manya-manyan cinyoyi, mai manya-manyan ƙwauri, to ɗan Sharik ibn Sahma ne, wato wanda ake tuhumarta da shi ɗansa ne, ba ɗan mijinta ba ne. Annabi ya faɗi waɗannan sifofin, waɗanda su ne sifofin shi wannan mutum da ake zarginta da shi. Annabi ya ce in dai ta haife shi da idansa da kwalli-kwalli, ana haifar mutane wani za ka gan shi idansa kwalli, ci to in dai ta haife shi da ido da kwalli, sannan kuma cinyoyinsa masha Allah masu girma, haka nan ƙorinsa da girma, Nabi ya ce to ɗan Shariku ne ibn Sahma. Faja'at bihi kadhalika, lokacin haihuwa ko na yi sai ta haife shi, ana dubawa sai aka gan shi haka kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Kaga kenan dan wannan mutum ne. Annabi ya ce da aka zo a gaya masa cewa matan nan da sai li'ani da mijinta ta haihu, ga kuma abin da ta haifa kamar yadda ka faɗa, gashi gashi gashi. Sai annabi ya ce: "Laula ma madha min kitabillahi lakana li wa laha sha'nu." Ba dan abin da ya riga ya gabata na hukuncin Allah ba, to da tsakanina da ita akwai babban lamari. Wato sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayar mata da haddi. To amma Allah ya sanya wannan shine hukuncin. Idan aka yi rantsuwa tsakanin ma'auratan nan guda biyu, kowa ya rantse, to shi ba za a danganta masa ɗa ba, ko da kuwa ɗan ya zo kamar sa. Sannan ita kuma ba za a yi mata ainihin haddi na zina ba, ko da an gano cewa ƙarya take. Tunda ta yi wannan rantsuwa guda biyar, to ta je ita da Allah kuma. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Lakana li walaha sha'nun, laula ma madha fi kitabillah lakana li walaha sha'nun." Ba dan hukuncin Allah da ya riga ya gabata ba, to da tsakanina ne da ita sai abin da aka gani. Wannan shine hadisin farko, hadisin Hilal ibn Umayya da matarsa, wanda yake nuna cewa a dalilin wannan waƙi'a waɗannan ayoyi suka sauka. Akwai hadisin Sahal ibn Sa'ad, wanda shi kuma Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Sahal ibn Sa'ad yana cewa Uwaymir al-Ajlani ya zo gurin Asim ibn Adi, wani abokinsa sahabi mutumin Madina, sai ya ce da shi: "Ya Asim, ara'aita rajulan wajada ma'amratihi rajulan ayaqtuluhu fataqtuluna am kaifa yaf'alu?" Yace: Asimu, idan mutum ya zo ya samu wani mutum tare da matarsa, ya zo gida kawai ya ga wani gardi tare da matarsa, yanzu ya kashe shi ko kashe shi ku kuma ko ya zai yi? Tunda ya kashe shi za a ce kayi kisan kai, a je ya masa hukuncin kisa, ko kuma ya kake ganin zai yi? Salli ya Asimu an zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce: Asimu, ka je ka tambaya min annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan kes din. Saboda haka Asimu ya je ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam a majalisi, ya tambaye shi, ya ce da shi: Gashi gashi, mutum da ya samu matarsa da wani ƙato, ya kashe ta, shi ma a kamo shi a kashe shi saboda ya kisan kai, ko ya zai yi? Fakariha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almasaila wa abaha. Amma annabi sai ya ƙi irin waɗannan tambayoyin, ya kushe musu. Annabi baya son tambayar abin da bai faru ba, a riƙa ƙaddara idan ya faru. A bari idan ya faru sai a samo masa mafita.
Amma a daina ƙirƙiro abin da bai faru ba ana neman a ji hukuncinsa idan ya faru. Annabi baya son wannan. Ya ga alamun ɓacin rai a fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ji daɗin tambayar ba, shi kuma sai abin ya dame shi, sai ya koma zuwa ga abokinsa. Bayan ya koma gida, sai abokinsa Uwaimir ya zo ya same shi, ya ce, ya Asimu, ba ci da ya ƙirƙiro da kansa ba, tambaya ce ta abin da ya faru yake so ya san hukuncin Allah a kansa. Saboda haka sai garza ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama zaune cikin mutane, sai ya ce, ya Rasulullah, ara'aita rajulan wajada ma'a imra'atihi rajulan ayaqtuluhu fataqtuluna am kayfa yaf'al? Ya Rasulullah, bani labari, idan mutum ya zo ya samu wani tare da matarsa, shin zai kashe shi ne kuma ku kashe shi, ko ya zai yi? To daga nan ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, qad anzalallahu fika wa fi sahibatik. Allah ya saukar da ayoyin Alqur'ani akan al'amarinka da matarka. Fadhhab fa'ti biha, kaje ka zo da ita, kaje ka taho da ita. Sahal ya ce sai suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci, a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fatala ana saka suka yi li'ani a tsakaninsu, wato suka yi waɗannan rantsa-rantsa guda biyar, kowa ya yi rantsuwa biyar, shi ya yi, ita ta yi, shi yana ta yi zina ya kama ta, ita kuma tana ba ta yi ba, ƙarya yake mata. Sahal ya ce, wa ana ma'an nasi, ina cikin mutane lokacin abin ya faru, inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a gaban ma'aiki. Falamma faraga, lokacin da suka gama rantsa-rantsansu, qala Uwaymir, kadhabtu alaiha ya Rasulullahi in amsaktuha. Ce, ya ma'aikin Allah, in na ci gaba da zama da ita kenan ƙarya na yi mata, ya zan same ta da wannan kato, wato wannan barababiya da wannan aika-aika, tana matata kuma ci gaba da zama da ita, kenan ƙarya na faɗa, ba ta yi ba. Fatsallaqaha thalathan, ya yi mata saki uku kafin ma manzo Allah ya umarce shi, ya yi mata saki uku. Ibnu Shihab ya ce, fakalat tilka sunnatul mutala'inain. To wannan zan sunna ce ta mata da miji idan suka yi li'ani, to rabuwa ce ta har abada, babu aure tsakaninsu, babu kome, babu kuma aure. Da suka la'anci juna ko kuma suka jawo juna la'ana, to wannan babu aure a tsakaninsu. To waɗannan ayoyin suna magana ne akan wannan hukunci. Allah ce, wallazina yarmuna azwajahum, waɗanda suke jifan matayensu na aure da zina. Anan azwajahum, matayensu, ya ƙunshi kowace mace da take aure, da wacce ta yi aure ta tare, da ma wacce ta yi aure bata tare ba. Saboda wacce ma ta yi aure bata tare ba matar mijinta ne, ko da ba a yi biki ta tare ba. Idan har ya jefe ta da zina, to abin da za su yi kenan li'ani. To wannan umumi guda biyu ne ya gabata, wannan aya ta yi taksisinsa. Umumin da Allah ce, wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Allah ce waɗanda suke jifan mata kamammu, mata katangaggu, suke jifan su da zina, sannan ba su zo da shaidu da matar da mijinta ne ya yi mata ƙazafin. Saboda haka a can allazina kowa da kowa ya shiga, sai aka fito da miji shi idan ya yi wa matarsa ƙazafi. Sannan almusanati kowace mace ta shiga, sai ya zama a nan an ware wadda mijinta ne zai mata ƙazafi, sai ya zama da shi hukuncinsa hukunci ne daban. Allah ya yi wa miji da zai yi wa matarsa ƙazafi, Allah ya yi masa uzuri, domin babban al'amari ne miji ya ce wa matarsa mazinaciya ko ya same ta da laifin zina, ba ƙaramin al'amari ba ne, ba ƙaramin al'amari ba ne. Sannan a ce masa ba za a saurare shi ba sai ya kawo shaidu huɗu, in ba haka ba a yi masa bulala 80, to shi ma akwai nauyi a cikin al'amarin. Saboda haka sai aka dubi uzurinsa, saboda irin yadda ɗan adam yake da kishi na matarsa, na iyalinsa. Wannan kishin nashi Lalle zai zama masa uzuri yayin da zai jefe ta da zina, ya zama na ba a yi masa mu'amala irin yadda za a yi mu'amalar wani can daban ya jefi matar wani da zina ba. Saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala ya kare shi daga fadawa cikin komar kasafi da za a yi masa haddi na bulala 80, kuma a daina karɓar shaidarsa, kuma a riƙarin shi mai laifi. Sai Allah ya masa kariya daga wannan. Aka ce to shi al'amarinsa ba ƙarami ba ne, na miji ne da mata. Saboda haka a dubi wannan ɓangaren, sai aka yi masa uzuri. Allah ce walam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, ba su da wasu shaidu da za su kawo guda huɗu da za su tabbatar da cewa sun same su da laifi, illa anfusuhum, sai su kansu, su ne suka ga abin da idansu, kuma su ne za su iya ba da labarin. Allah ce fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah, to shaidar ɗayansu shine yin rantsuwa huɗu da Allah, innahu lamina sadiqina, cewa lalle shi yana daga cikin masu gaskiya. To ya rantse da Allah cewa abin da ya jefi matan nansa da shi na zina gaskiya ya faɗa, ba sharri ya mata ba. Wal khamisatu, rantsuwarsa ta huɗu kuma, ta biyar, anna la'natallahi alaihi in kana min al-kadhibin, la'anar Allah ta tabbata a kansa in ya kasance cikin maƙaryata. Wato shaida ta biyar, ya roƙa wa kansa ko ya jawo wa kansa la'anar Allah, ce la'anar Allah ta tabbata a kansa in ya kasance maƙaryaci cikin abin da ya jefe ta da shi na zina alhalin ba ta yi ba. Taƙila Ubangiji subhanahu wata'ala ya dubi abu ne mai wahala miji ya samu matarsa cikin irin wannan yanayi, ya tafi har ya samo shaidu huɗu da za su gani da ido su tabbatar. Abu ne mai wahalar gaske. Saboda haka sai Allah ya bai sa uzuri cikin abin da zai yi da'awa na cewa ya ga matarsa tana kaza. Amma kuma Allah bai bar abin haka kawai ba, dan an masa uzuri ya zo ya faɗi abin da ya gani duk da shi kaɗai ne. To amma kuma Allah bai ƙyale abin ya tafi a haka ba, bai bar mata a hannun mazajensu su yi yadda suka ga dama da su ba, su yi ta jifansu da abin da suka so su jefe su da shi, su ci mutuncinsu ba. Wataƙila idan aka bar abin a haka, wani saboda saɓani da za su samu da matarsa, rashin tsoron Allah zai iya sa shi mata irin wannan kasafin. Wani saboda ta ɓata masa rai, wani saboda ya yi tsananin, wato tsananin fushi, wani kuma saboda wauta. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to su zo su yi wani abin da ba zai gagare su ba in dai har gaskiya suka faɗa. Ku zo ga wata hanya ta ku tabbatar da ku masu gaskiya ce, ba hanya ce da za ta gagare ku ba, kamar a ce ku kawo shaidu huɗu waɗanda suka gani da idansu. Wannan abu ne da zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To amma ga wata hanya ta yadda za ku kare kanku daga ƙazafi, hanya ce kuma idan har kuna da gaskiya ba mai wahala ba. Shi ne Allah sai ya wajabta wannan rantsuwa guda huɗu don ta zama wannan rantsa-rantsa guda huɗu su zama a makwafin shaidu huɗu da aka ce wanda ya ga ana wanda ya yi da'awar ya ga wani suna lalata to ya kawo shaidu huɗu, su zama akwai mutum huɗu da za su tabbatar da wannan. To sai waɗannan rantsa-rantsa guda huɗu su zama masa a makwafin shaidu huɗu. To rantsuwa ta biyar fa ita a makwafin wace shaida ne? Tunda shaida huɗu ce, shaida biyar bace, shaida huɗu ce ake buƙata don tabbatar da laifin zina. To amma nan bayan rantsuwa guda huɗu sai ya zamana akwai kuma wato rantsuwa ta biyar. To shine wasu malamai suka ce la'alla hikimar cewa yayi wannan rantsuwa ta biyar wadda bayan waɗancan rantsuwa huɗu wanda suke a matsayin shaidu shine don zanto wannan rantsuwa ta biyar ɗin ta ƙara ƙarfafar rantsa-rantsansa huɗu da ya a baya, don a tuna masa idan fa ƙarya yake yi to fa rantsa-rantsa ne da za su dulmiya shi wuta. Idan har ƙarya yake yi to wannan rantsuwar da ya ta ƙarya rantsuwa ce da za ta jefa shi cikin la'anar Allah, za ta jefa shi, za ta raba shi da rahamar Ubangiji, ta nisanta shi daga rahamar Ubangiji. To shi yasa ya zanto sigar ta biyar ta sha bamban da sauran.
Sai ya zanto wal khamisatu anna la'natallahi alaihi in kana min al-kadhibin.
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Wa yadra'u anha al'azaba an tashhada arba'a shahadatin billah innahu lamin al-kadhibin. Abinda zai kawar da ita, zai kautar mata da azaba, wato azabar haddi, shine ta yi rantsuwa guda huɗu, ta yi rantsuwa guda huɗu da Allah, innahu lamin al-kadhibin, lalle shi yana daga cikin maƙaryata. Wal khamisata, rantsuwata ta biyar kuma, anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqin, fushin Allah ya tabbata a kanta idan har ya zanto daga cikin masu gaskiya. Rantsuwar da zuci zai yi guda biyar, rantsuwa ce da za ta tabbatar da cewa matan nan ta yi zina. Kuma daga zarar aka tabbatar da cewa ta yi zina, abin da zai biyo baya shine hukuncin mazinaciya, a yi mata haddi na mazinaciya, tunda tana da aure kaga jifewa ne. Idan kuma ciki ne da ita, ya yi rantsuwar akan cewa cikin da take ɗauke da shi ba nashi ba ne, to kaga daga lokacin da ya yi rantsuwar, rantsuwar ta tabbatar da cewa kenan cikin da take ɗauke da shi cikin shege ne, ba cikin mijinta ba ne, domin tana ƙarƙashin aurensa ne kuma ta zo da ciki wanda shi kuma ya ce ba nasa ba, to ya tabbata kenan cikin nan na shege ne. To kaga duk wannan zai sa a ce to lalle a tsayar mata da haddin zina. To sai zanto shari'a bata tsaye da abin iyanan ba, sai aka ce a'a, ita ma sai an ba ta dama, sai an ba ta dama domin ta yi na zina ko cikin da take ɗauke da shi cikin shege ne ba cikinsa ba, to ƙarya ne, cikinsa ne. Wannan da shi ne za ta kuɓutar da kanta, shi kuma ta tabbatar da cewa ƙarya ya yi mata. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ba wa ita ma mace wannan damar tata. Wannan shi yake nuna maka ita shari'a kowa ake ba shi dama domin ya tabbatar da gaskiyarsa, ya kuma kare kansa daga tuhumar da ake yi masa. Ba za a ce shi kenan tun da shi ya yi rantsuwa da Allah ba har guda huɗu, ya kuma kira wa kansa la'anar Allah in ƙarya yake, a ce to shi kenan a kamo ta a yi mata hukunci, ai ya gama rantsa-rantsansa. A'a, ai akwai yiwuwar ya zama bai ji tsoron Allah ba, akwai yiwuwar ya zama wa yadra'u anha al'azab, abin da zai kautar da ita, zai ture mata azabar haddi, an tashhada arba'a shahadatin billah. To ita ma ta yi rantsa-rantsa guda huɗu, ta rantse a ciki da Allah, ta ce inna zawjaha lamin al-kadhibina fi ma ramaha bihi min zina. Lalle tana rantsewa da Allah, tana shaidawa cewa mijinta ƙarya yake yi da ya ce ta yi zina, ko kuma ta ce mijinta ƙarya yake yi da ya ce ba cikinsa ba ne, cikin wani ne. Ta yi wannan rantsuwar. To wannan shine zai ture mata, zai kautar da ita daga azabar haddi. Al'azab a nan ana nufin azabar rajim, haddin jefewa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayaninsa. Saboda ka alif wallam a nan alif abin al'ahdiyya ce take nuna wannan azabar da annabin ku ya yi muku bayaninta, to zai kautar da ita daga fadawa cikin wannan azabar idan ta yi wannan rantsuwa. Sannan Allah ce wal khamisata anna ghadab Allah alaiha in kana min as-sadiqin. Rantsuwa ta biyar shine lalle fushin Allah ya tabbata akan ta idan ya kasance min as-sadiqin, yana daga cikin masu gaskiya. Wato ta yi rantsuwa ta ce inna ghadab Allah alaiha in kana zawjuha min as-sadiqin fi ma ramaha bihi min az-zina. Ci lalle ta rantse da Allah, fushin Allah ya tabbata a kanta idan mijinta gaskiya ya faɗa cikin abin da ya jefe ta da shi na zina. A nan za mu ga Ita mace sai aka ce ghadabullah, miji la'anatallah, ita kuma anna ghadaballahi alaiha. Al-ghadab shine fushin Allah. Ta cancanci fushin Allah saboda abu guda biyu. In dai har mijinta ya faɗi gaskiya a kanta, to ta cancanci fushin Allah saboda abubuwa biyu. Abu na farko, zina da ta faɗa cikinta wanda Allah ya haramta. Abu na biyu kuma, cin zarafin haƙƙin mijinta wanda ta ɓata masa gidan aurensa, wanda kowane ɗaya daga cikinsu laifi ne mai cin gashin kansa. Zina Allah ya haramta ta ga kowane irin mutum, sawa'un yana da aure ko bai da shi. To sannan wanda take da aure kuma ta yi zina, to bayan laifin zinan kuma akwai laifin ɓata wa mijinta al'amarinsa na aure, gidansa na aure. Shi yasa mutumin da zai yi zina da matar aure da wanda zai yi zina da wacce ba matar aure ba, dukkaninsu sun aikata laifin zina. Laifin zina da ake yi wa da ake kira zina sun aikata shi. Sai dai kuma wanda ya da mata aure kuma ya ƙara wani laifin akan wancan babban laifin zina ɗin, na cewa ya ɓata ma wani firash ɗinsa, i'tada ala firashi ghairihi, ya cutar da wani kuma. Saboda haka ko da an masa hukuncin zinar da ya yi, shi kuma wancan mijin matar yana da haƙƙi a kansa. Saboda haka ita zina da matar aure, ko ka tuba tsakaninka da Allah, wannan ba shi zai kankare haƙƙin mijin matar da ka ɓata masa ba. Wani abu ne da za ku tsaya gaban Allah kuma. Sai dai kuma wani abu da za ka yi na ayyukan alkhairi da yawa wanda zai cece ka a wannan a gaban Allah subhanahu wata'ala, ta hanyar a kwashi wani abu a bashi kuma ya saura ka tafi aljanna. Amma ba haka ba, to lalle sai Allah ya tambaye ka akan wannan. Shi yasa lokacin da aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Mas'ud, hadisin sahihaini, ayyu dhanbi a'zamu ya Rasulullah, wa zunubi ne yafi girma? Nabi ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ka sawa Allah kishiya alhali shi ya halicce ka. Abdullahi dan Mas'ud ya sake tambayarsa, sai kuma wanne? Yace wa an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak, ka kashe dan uwanka, ɗanka, ka kashe ɗanka dan wai gudun kada ya rayu ka ciyar da shi, kan nauyi ya maka yawa. Saboda haka matarka ta yi ciki, ka je ka tirsasa sai an zubar da cikin, wai kada liability ya maka yawa. To sannan sai ya ce sun ma'ayyu, sai kuma wanne? Cewa an tazniya bi halilati jarik, ka yi zina da matar maƙocinka. Saboda haka ita zinar a karan kanta laifi ce. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Mummunan aiki ne kuma tafarki ne da ya munana. To sannan sai ya zanto kuma da matar maƙoci, bayan gashi matar wani ce sannan kuma maƙoci. Kaga haƙƙi akan haƙƙi, alfarma akan alfarma da mutum ya keta. Saboda haka wanda yake neman matar aure da zina ya fi muni akan wanda yake neman wanda ba ta da aure. Wanda ba ta da aure tabbas ya cutar da ita, ya cutar da danginta da ƴan uwanta. Amma matar aure ya cutar da ita, ya cutar da mijinta, ya cutar da ƴaƴanta, ya cutar da danginta. Wani abu ne da in ya tabbata zai bi ƴaƴanta har abada, za a riƙa musu kallon wata wacce ba ta da kamun kai, ko ma watakila a riƙa zargan cewa su kansu ba ƴan mahaifinsu, ko shi mahaifin ya riƙa cakka a kansu. Saboda haka wannan take da muni, yake da muni. To wannan shi yasa ya zanto ita an kirawo mata fushin Allah. Saboda haka ne ma aka shar'anta wa shi miji, yayin da mata ta zo da abin da yake shakka ko yake da tabbaci akan cewa ya same ta da laifi, ya same ta da laifin zina, ba a ce kawo shaidu huɗu ba, in babu a yi masa bulala, kamar yadda da farko haka hukuncin yake nunawa. Nabi yake cewa albayyinata aw haddun fi dhahrik, ka kawo hujja shaidu huɗu ko a maka bulala. To sai Allah ya tausaya wa maza saboda girman sha'anin aure da kuma girman haƙƙin matar aure, sai Allah ya kawo hukuncin daban, sai aka ce da shi ya zo ya yi li'ani, saboda a nan an zalunce shi kuma yana da gaskiya, kuma A zinar da ta zo da ita babu abin da zai kankare masa sai wato sai wannan li'anin da aka ce yayi. Saboda haka sai ya zama kamar wanda aka yi wa ƙazafi ne, aka yi masa ƙazafi, ba shi da wani abin da zai sa ya huce haushi, ya huce wannan abin da aka yi masa na ƙazafi, face ga an yi wa wanda ya masa ƙazafi, wato an masa haddi saboda cin mutuncinsa da yi. To haka shi ma miji yake da dama ya nemi haƙƙinsa cikakke na abin da ya samu matarsa azzalima wacce ta yi aikata zina, ta yi ta'addanci a cikin haƙƙin aurensa. Shi ma irin ya zo ya yi li'ani da ita a bainar jama'a, ya tabbatar da gaskiyarsa, ba zargi ne kawai yake yi mata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da haƙƙin miji akan matarsa. Ya Allah ya ce wa mata: "Fala yuti an na furashakum man takrahunahu." Kada su mata su kawo waɗanda ba sa so su taka muku shimfiɗa, wanda ba baka yarda da shi ba ko ba da yardarka ba, kada su shigo maka da shi cikin gida. To wanda ya ba da dama miji a karan farko ya yi wa matarsa ƙazafi, yayin da ya same ta da laifi, ya jefe ta da abin da ya same ta da shi, ko dai ya